Yi ta murna da dawowata, saboda an jima ana ta nema na. Kowa ya shiga damuwa a gidan. Duk da abubuwan da suka faru da ni ba su yi wa kowa daɗi ba, amma farin cikin ganina ya kore wannan labarin mara daɗin da na dawo da shi daga Kano. A yanzu babban abin da yake damun Baba Salihi shine Nasir da na kawo kuma na ce na amince su ma su amince a ɗaura mana aure da shi a yau.
To, Fatima, shi fa bincike na aure a sha'anin addinin Musulunci sharaɗi ne ko kuma in ce wajibi ne. Kin bincike shi ne? Ni ina ganin kamar cancanta ki bari a je a binciki halayen yaran nan. A binciki halayen danginsa da zuri'arsa ya suke. A binciki halin da shi kansa yake ciki kuma ko me yake aikatawa a baya a binkita a ji.
Baba mutumin kirki ne. Na san da haka a lokacin da ya bige ni, irin ruɗanin da tashin hankali. Sannan da irin damuwar da ya shiga a lokacin da na bashi labarina. Da kuma irin kirkinsa da kulawar da ya bani a lokacin da nake kwance a asibiti. Yakan yi ƙoƙarin kiyaye taɓa jikina ko kuma ma kallona. To baba, wannan ba siffofin mutumin kirki ba ne?
Kuma ma tun da har ya amince da maganar auren, har kuma ya kira ɗan uwansa ya zo, ai ina ganin babu zancen yaudara. Domin in har mayaudari ne, to ba zai taɓa yadda a yi auren yanzu ba.
Eh, mayaudari ai ba zai nuna kansa ba. Kuma gashi yana nuna so, yana nuna soyayya, yana nuna mata kulawa.
Shikenan. Shi aure ibada ne. Tunda har kun yadda kun daidaita junanku kuma ke da shi gabaki ɗaya musulmi ne. To zan je in yi masa 'yan wasu tambayoyi. Idan har na gamsu da shi a cikin irin tambayoyin da ya faɗa, shikenan. To amma abin tambaya ne shi, Fatima, kin ga wasu daga cikin danginsa?
Eh, sanda nake kwance a asibiti ya kawo wasu 'yan uwansa maza, wasu kuma abokansa. Wasu yakan yi min bayani a kansu, waɗansu kuma kawai gaisawa muke su wuce.
To shikenan, ba damuwa. Zan yi masa sauran bayani.
Ni dai asalin iyayena 'yan garin Bauchi ne, ƙaramar hukumar Misau. Amma ni mahaifina ya rasu. Sai dai mahaifiyata tana nan da rai har yanzu, tana nan a zaune a Bauchi a nan Misau. Ni aiki ne ya kawo ni Kano.
To Allah ji kansa da rahama. Alhaji, kace kai ƙanin mahaifinsa ne ko?
Kwarai da gaske. Da mahaifinsa da ni ubanmu ɗaya. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin. To Alhaji, ga yadda al'amura suka kasance. Yarinya ta ce ta ji ta gani sai shi. To a iya ɗaura musu aure?
Sai a ɗaura ai, algafarta. Tunda shi ma ya ji ya gani a matsayinsa namiji wanda zai iya fita ya zo muku ya auro mace ya kawo, ba za ku hana shi ku ce me yasa ba. Saboda ina gani ba matsala insha Allahu rabbi.
To kafin mu je gaba, ina son zan faɗi wani al'amari wanda zai taimake ku kuma ni ma zai taimake ni. Fatima ba 'yar Malam Salihu ba ce. Fatima ba 'yar kowa ba ce. 'Yar musulunci ce. Fatima amanar Allah ce. Ina ganin duk mutumin da ya ci amanar Allah, to wataƙila ya san abin da zai same shi. Ɗanka ya ganta, ya ji yana santa bayan ya ji labarinta, ya kuma ƙudurce a cikin zuciyarsa cewa zai aure ta don ya ƙarfafa imaninta. Sannan ita kuma ta gaya mana, ya ce ya yi alkawarin zai kankare mata duk wani tashin hankali da bala'i da ya ƙunsa a cikin zuciyarta. To amma mu Ba mu san komai a tare da shi.
Bawan Allah, Nasiru kenan. Wallahi ba dan ganin ido ba. Duk zuriyarmu babu mai hankalinsa da nutsuwarsa. Mutumin kirki ne sosai, mai son addini, ga kuma kyautata ma wa 'yan uwa da mabukata. Ni dai bawan Allah, sama da shekara 10 wannan yaron shi ke riƙe da gidana da ɗawainiyan gidana da komai tun lokacin da na yi ritaya har izuwa yau.
Kawo, ba sai ka ta faɗa mai irin wayannan maganganun ba.
Ka bari, ai tambaya a kai, ka bari in gaya musu gaskiya. A taƙaice dai ya cancanci a bashi aure ko a ina. Amma in kuna so ku tabbatar, sai in ba ku kwatancen anguwa da gida da wajen aikinsa saboda a tabbatar.
To, masha Allah. A ban sani ba ko an taho da sadaki.
Insha Allah baba, duk abin da ake nema za a samu Allah ya yarda.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sanya alheri a tarayyar tasu.
Amin ya rabbi.
To shikenan, sai mu je masallaci idan mun yi sallar asar, sai a ɗaura musu auren kenan.
A ranar kuwa aka ɗaura aurenmu da Nasir. Na ga farin ciki sosai a tare da shi a lokacin da za mu yi sallama zai koma Kano.
To yanzu yaushe za ki shirya sai a zo a ɗauke ki?
Duk sanda ka so. Ka san yanzu sai abin da ka ce, kai nake sauraro.
To shikenan. Na baki sati ɗaya ki shirya. Za mu zo da dangi da abokanai a zo a ɗauke ki.
Allah ya kai mu.
Amin.
Nasir ya tafi cikin farin ciki. Na raka shi har wajen mota. Duk da an ɗaura mana aure da shi, amma bai nemi ya gwada ko riƙe hannuna ba. Bayan sati ɗaya, aka zo aka ɗauke ni sai Kano. Maman Rabi'a ce ta kai ni har cikin ɗakina tare da wata wacce take maƙwabciyarmu a Kusfa.
Masha Allah ɗiyata. Yau dai ga ki mun kawo ki gidan Nasir, buri ya cika ko?
To Aunt Fati, Allah ya sanya alkhairi Aunt Fati, sai mun zo.
To ni ma gani nan. Fatima, nasiha ta a gare ki shine burinki ya cika. Ina miki fatan Ubangiji Allah ya zaunar da ke lafiya a gidanki. Allah ya sa yadda kika shigo gidan ya zama shine gida na ƙarshe da za ki zauna har iya rayuwarki. Kuma Ubangiji Allah ya sa Nasir shine zai zama mijinki a aljanna.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Mama, ni ma ina mai ƙara ba ku haƙuri idan na yi laifi, don Allah a yafe.
Baki komai ba Fatima. Baki mana komai ba, in ma kin mana mun yafe miki. Kuma komai da kika gani muƙaddari ne. Ina fatan dai Allah ya ba ku zaman lafiya kuma ki masa biyayya. Kin ji ko?
Insha Allah mama.
To shi kenan, mu za mu koma. Da mu kewarki, Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Masha Allah, in kina buƙatar wani abu, kai waya ko?
Maman Rabi'a suka yi bankwana da dangin ango suka koma Kusfa. Tun daga daren na fahimci akwai matsala a tare da Nasir, saboda ya shigo cikin ɗakin duk a gigice yana magana a waya.
Hello? Gobe kuma? Da kin bari na zo Misau ɗin tukunnan ɗauko ki, ina ga kamar zai fi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ba da ke nake ba. Wallahi Umma, baki san yadda abin ya kasance ba ne. Wallahi. Da za ki bari dai a ce in zo in same ki goben in yi miki duk wani jawabi tukunna mu fara tattaunawa kafin nan ki zo. A.
Lafiya?
Lafiya.
A daren dai na lura Nasir sai waya yake ta yi, ya shigo, ya fita, ya sake shigowa, ya cire hulansa da rigansa, ya sake juyawa, ya fita. Bai faɗa mini abin da ke faruwa ba sai washe gari na ji kuma na ga zahiri. Tun safe Nasir na ga sai kallo na yake yi yana tunani, alaman da damuwa a tattare da shi. Tun da safen kuma ya kasa min magana, ko karin kumallo bai yi ba. Na dafa abinci ma na kawo, shi ma bai ci ba, face zaman da ya yi a falo kuma ya sani na zauna tare da shi.
Fatima.
Na'am.
Fatima, na san kin ga abubuwa daban-daban a rayuwarki marasa daɗi kuma kina jurewa ko?
Haka ne, me yasa ka tambaya?
Saboda Umma yanzu haka tana hanyar zuwa daga Misau.
Me yasa baka gaya min ba? Ai da na mata special dishes ko? Should I get to the kitchen and prepare something?
Fatima, tsaya. Wataƙila tana iya yiwuwa ta zo da wani abin da bamu taɓa tsammani ba. Ko ta zo da wani abu da za ta faɗa miki mara daɗi ya ɓata miki rai.
Babu abin da mahaifiyarka za ta yi da zai ɓata mini rai. Kar ka damu.
Ban san me Umman Nasir ta zo da shi ba. Ashe al'amarin mai girma ne. Babban tashin hankali shine ya faru ne a rana ta farko da na yi a gidan Nasir.
Me yasa baka faɗa min ba? Ko ka yafe ni ne a matsayin uwa? Da har zaka je kai aure baka faɗa min kalar matar da zaka aura ba.
Umma, na faɗa miki mana. Don ko ranar da za a ɗaura auren a lokacin sai da na kira ki ma na faɗa miki, kika yi mana addu'a, kika mana fatan alkhairi.
Me yasa baka faɗa min yarinyar da zaka aura sabuwar tuba bace? Me yasa baka faɗa min cewa dangin arna bace? Nasir, baka kuma faɗa min yarinyar da zaka aura ta yi yawon duniya har ta yi cikin shege ta zubar ba.
La Umma, ga amarya.
Sannu Umma.
Kar ki sake gaishe ni.
Na tuba Umma, ki haƙuri.
Kar ki sake kiran sunana. Idan kika sake kiran sunana sai na sharara miki mari wallahi, sannan kuma in ja miki Allah ya isa.
Na tuba, ki haƙuri.
Me kika yi wa ɗana?
Ban masa komai.
Ƙarya kike yi. Kin asirce min ɗa ko kuma kin je kun yi irin tsafe-tsafen naku na kafiran arnan kan dutse.
Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ba ki daina faɗa mata irin waɗannan maganganu. Wallahi musulma ce ƴar uwanmu, kuma mahaifiyarta ma musulma ce.
Sauran dangin nata kuma fa arna ne ko? Wanda ma aka ce min mahaifiyarta bata jima da karɓar musulunci ba? Allah wadaranka Nasiru. Shekara da shekaru ina sallah, ina azumi, an haife ni a cikin musulunci, sai yau ka rasa wacce zaka je ka ɗauko min sai jinin kafirai ka kawo min gidana wai ita ta tuba. Ƙarya ne wallahi. Ƙarya kuke yi daga kai har ita. Har kake ikirarin ta karɓi musulunci? Dududu sun kai shekara guda ne da fara dukawa ita da mahaifiyar tata?
Ba Umma. Da wanda ya fara sallah yau, da wanda ya fara sallah shekara 100, duk sunansu musulmai a wurin Allah. Wanda ya fara yau ya fi kusanci da aljanna saboda shi duk an wanke masa zunubansa. Kuma wanda ya haka shine wankakke wanda ba shi da zunubai.
Rufe min baki, jahilin banza. Yaushe aka haife ka ko yaushe ka zo duniya Nasir har da zaka gaya min meye addini? Lokacin da na fara sallah kana ina? Tun kana ciki nake sallah, kuma dan ka zo duniya baka isa ka gaya min addini ba wallahi. Ke kafirar banza, bari ki ji in gaya miki, idan ma tsafe min ɗa kuka yi wallahi sai kun rabu. Na fi ƙarfin in haɗa zuriya da arna.
Haba Umma, Umma dan Allah dan Annabi ki shiru Umma, ki shiru dan Allah.
Haba yaya, yanzu akan wannan jakar zaka tsaya kana musu da Umma? Har kake ƙoƙarin hana ta magana? Wallahi bata isa ba.
Kar ki kuskure ki ƙara yin magana a nan wurin Atika. Dama can na lura da ke kamar kin ɗan raina ne. Tana iya yiwuwa ma ke kika zugo Umma kika gaya mata maganganu don da ba su dace ba.
Oh, ashe ba daɗi Nasir.
Kai fa wanta ne, ni kuma haifarka ne a cikina. Ashe ba daɗi kana faɗa tana faɗa. Yanzu ma ba wani abu kake nufi ba, marin da na maka ne ya maka zafi, shi yasa kake so ka fanshi a kanta ko? To bismillah.
Ai kuwa kamar yadda ta faɗi, lallai da saura, sabida ban ga komai ba tukunna.
Shikenan Umma. Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah Umma ki haƙuri.
Nasir, ba ku ma ga komai ba tukunna wallahi. Ba ku ga komai ba, in dai har ba za ka saki wannan kafirar ta kama gabanta ba, wallahi kaɗan ma ka gani. In dai ina raye Nasir, ni da kai za a bambance waye uwar waye ɗan.
Fatima. Dan Allah Fatima ki haƙuri. Ki haƙuri, wallahi ban taɓa tsammanin haka zai faru ba. Ban taɓa tunanin Umma za ta zo ta miki mummunan fassara ba.
Au, ni ce ma mai mummunan fassara? Ni ce ma mai mummunan fassara? Dama haka ka ɗauke ni. To bari ka ji in gaya maka. Wallahi na baka nan da jibi sai ka saki wannan yarinyar. Idan kuwa har baka sake ta ba, wallahi zan ɗaga maka nono kuma zan tsine maka albarka har ya ƙarshen rayuwarka.
Umma da Allah ba sai kin tsire masa ba, za mu rabu. Za mu rabu.
Fatima, ba za mu rabu ba. Babu wanda ya isa ya raba da ke duk duniyar nan.
Me ka ce? Ba za ku rabu ba? Haka ma ka ce? Ba za ka iya rabuwa da Fatima ba.
Umma, me ya faru? Ya me ka mata?
Atika, mutuwa zan yi. Wallahi zan haɗa zuciyata in mutu kawai. Nasir ya zaɓi mace a kaina. Ya fifita sabuwar tuba a kaina. To wallahi ka sani, sai ka sake ta. Ka zaɓa ko ni ko ita. Idan har ina raye wallahi ba za ku yi zaman aure da ita ba. Ka sani, kuma yau ko ka sake ta Nasir, ka ɓata sunan zuriyata. Ka lalata mana tarihi. Ya kamata ka sake ta tun kafin sauran 'yan uwan su san abin da muke ciki.
Ba zan rabu da ke ba. Alƙawari na ɗaukan makaina. Na riga na ɗaukan makaina alƙawari, ni ne zan zama miki maganin duk wata damuwa da take damun ki. Saboda haka ki haƙuri, ina nan tare da ke, ba zan taɓa sakin ki ba. Ban taɓa kawo a raina ba, ko kaɗan ban taɓa tunanin cewa Umma za ta zo ta miki irin wannan abin da ta zo ta yi ba wallahi. Ban taɓa tunani ba.
Kada ka sa mamanka ta yi fushi da kai saboda.
Ki bari, zan je in same ta. Zan mata dukkanin bayanin da na san cewa insha Allah za ta gamsu in Allah ya yarda.
Tun da na zo duniya, daga Bilmo har zamana a Sufawa da rayuwar Kusfa, ba a taɓa mini zagin ƙare dangi irin wanda Umman Nasir ta yi mini ba. Baƙaƙen maganganu masu buga zuciya, wanda idan ta furta sai na ji kamar numfashina zai ɗauke.
Umma, ki tashi mu tafi mu bar musu gidan.
Atika, ba inda zan je. Atika, har sai ya saki wannan jinin arnan.
Umma. Umma, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah. Na roƙe ki Umma, dan Allah, dan Allah. Wallahi Umma, sakin Fatima ba ƙaramar illa zai haifar ba. Za ta iya shiga cikin wani hali Umma.
To ina ruwana? Nasir, ina ruwana? In ta ga dama ta mutu mana, sai me? Zama da ita hatsari ne, za ta cuce ka.
Ina jin duk abin da suke faɗi daga ɗaki, Sai da na kasa haƙuri na fito.
Umma, me laifina? Auren Nasir da na yi ko kuma musuluncin da na ansa? Umma, an ce ba a kyamar mutum a cikin musulunci. Idan mutum ya zama musulmi an zama ɗaya. Kuma an ce ba shi da bambanci da wanda aka haifa cikin musulunci.
Wallahi baki isa ba, ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi ki haɗa ɗan da aka haifa a cikin musulunci da kuma sabon tuba. Wanda aka haifa uwa da uba duka musulmai ne? Ƙarya kike yi. Wallahi ba zan taɓa rayuwa da ke a cikin gidan nan a matsayin sirka ba. Wallahi sai ka sake ta.
Haba Umma. Wannan wani irin magana kike yi? Maganar da kike faɗa ba aya kike jawa ba ko hadisi. Arewa a cikin Alkur'ani ma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sa'annan kuma ki duba sahabban manzon Allah, yawancinsu wasu iyayensu da ƴan uwansu duk ba musulmai ba ne, Umma.
Ina magana, kana magana, idan har baka shiru ba zan fasa marinka ba. Ko za ka rama ni? Tashi ka rama, Nasir. Wallahi sai ka sake ta. Ba zan taɓa zama da arniya a cikin gidan nan ba. Wannan abun sai ta bar gidan nan wallahi.
Daga lokacin na san zamana da Nasir ya zo ƙarshe. A ranar ya kira Alhaji Adamu kawunsa da ya karɓa masa aurena a Kwasfa. A zuwan kawu Adamu ne muka fahimci ashe shi ne wanda ya ba wa Umma labarina. Sai dai shi kansa bai taɓa zaton hakan zai faru ba.
Wallahi da na san bayyana miki asalin wannan yarinyar za ki kyamace ta, da ban faɗa miki ba. Na zaci cewar za ki tausaya mata na halin da take ciki, kuma ki yaba mawa Nasiru na asalin jihadi da yi. Nasiru, ka yi haƙuri, wallahi ni na gaya mata.
To ai ko ka faɗa ko kar ka faɗa, wata rana dole fa sai abu ya bayyana. Kawai ni dai yanzu abin da ka nuna min a nan, ka nuna min da kai da mahaifin Nasir ba uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ka ɗauka ba. Inda ka ɗauka ciki ɗaya kuka fito, wallahi da baka mishi jagora gurin auren wannan arniyan ba. Saboda yana baka abin duniya, yana toshe maka baki da 'yan kuɗaɗe. To bari ka ji in gaya maka, wallahi sai dai in na mutu su zauna da yarinyan nan.
Nasiru, ka ji abin da ta gaya mun ko? To, na fita. A yafe mun. Ku yi haƙuri. Tunda ta nuna min ba ni na haife ka ba. Fatima, ke ma ki yi haƙuri, ki yafe mun.
Ai dole ka roƙe ta yafiya tunda ni ka guma maka ɗauko arniya ka haɗa a cikin zuriyata. Nasir, ina nan a gidan nan kuma wallahi ba zan ci komai ba har sai ka sake ta. Haka zan zauna da yunwa an mutu.
Nasir, zan tafi gida, ka sauwaƙe min dan Allah.
Fati, ni ba zan iya sakin ki ba gaskiya.
Allah, na shiga uku, ta haukata shi.
Kyale su, ba abin da ba za su iya yi ba. Ka san me ya rage min a cikin gidan nan? Kawai ka zaɓa a cikin biyu. Ko ka sake ta ta tashi ta fita, ko kuma ni ka ce in fita maka a gidanka.
Nasir kasa magana ya kuma ya kasa sakina. Amma ya san da cewa sakin nan ya zama dole. Saboda Umma yini ta yi bata ci komai ba. Har ya kai ta kasa motsa, tana kwance, sallah ma a kwance take yi. A wannan lokacin ne Atika ta kira wasu 'yan uwansu da suke da hali iri ɗaya. Aka zo da niyan a fitar da ni daga cikin gidan nan ta ƙarfin tsiya.
Ina take? Ina wannan dangin arnan take? Ki fito, yau ba za ki kwana gidan nan ba, ki fito.
Su waye ku? Eh? Su waye ku?
Ƙarfi aka jawo ni daga cikin ɗakin. A lokacin Nasir ya tafi masallaci. Suka yi ta duka na kamar ba za su bar ni da raina ba.
Kai, ke me haka? Matsa. Ku ƙyale ta, me ya faru? Ke wani abu ne wannan? Kai zan mutu fa da ku a cikin fadan gidan fa. Na rantse muku da Qur'ani.
Banza kawai shashasha wanda zai iya rabuwa da uwarsa akan wata banza shashasha arniya kawai.
Dole ta bar gidan nan, dole nan yau ko kin ki ko kin so sai kin bar wannan gidan yau.
Kai ma baka fi ƙarfin duka ba, sai mu taru mu lakaɗa maka duka wawa kawai.
Nasir, dan Allah ka sake ni.
Nasir.
Na?
Allah ya
Umma, wallahi zai sake ni yanzu yanzu nan, ki haƙuri. Nasir, dan Allah ka sake ni, dan saboda ko ka sake ni ko baka sake ni ba. Wallahi sai na bar gidan nan yau. Umma ki haƙuri.
Fatima, ina so da Allah da Annabi ki haƙuri. Amma ina so ki sani wallahi ciwon da ke cikin zuciyata a yanzu ya fi ciwon da ke cikin zuciyarki. Ki haƙuri ki yafe min Fatima. Ban iya zama maganin ciwon da ke damun ki ba. Amma ina roƙon ki dan Allah dan Annabi Fatima kar ki bar musulunci dan Allah.
Kar ka sake ka faɗa min abin da zai. Ina da daman da zan yi duk addinin da nake so, don haka babu ruwanka.
Daga lokacin na ji komai ya fita raina. Na ji na tsani sunan da ake kira na da shi Fatima. Na koma kusfa da burin na fita daga musulunci. Koma me zai faru sai dai ya faru, addinin ya ishe ni. Tunda ashe nasu ne su kaɗai, wanda ya tuba ya shiga ba nashi ba ne. Kuma shi baƙo ne bai da daraja da kima a idonsu.
A'a, Fatima, me yasa kika dawo gida kuma haka?
Ba sunana Fatima ba. Daga yau sunana Ruth.
Me ya same ki ƴata? Me ya same ki?
Mama ki zo mu koma Bilmo. Mutanen nan ba za su taɓa son mu ba wallahi tallahi. Ki so mu tafi mu bar musu addinin nan nasu, ba sa son mu.
Ni wallahi Fatima, ni wallahi ban taɓa samun ƙauna irin wanda na samu a wurin 'yan uwa musulmai ba. Kuma ba a taɓa nuna min ƙauna da soyayya yadda nake samu daga gunsu ba. Ba wanda ya taɓa zagina ko ya kushe ni ko a kira ni da wani suna daban.
Ko ba su miki yanzu ba wallahi wata rana sai sun miki. Su fa gani suke kamar wanda aka haifa a cikin addinin nan shi kadai ne musulmi, duk wanda ya shiga ba nasu ba ne.
Ki haƙuri.
Amma abeg, abeg, leave me alone. Leave me alone. Shi ma hijabin ai nasu ne. Ba zan ƙara sawa ba, su zo sauke kayan su.
Mama ta yi ta yi da ni akan na haƙura amma na ƙi. A ranar ban yi sallah ba. Na cire hijabin na ajiye a ƙasa. A lokacin Baba Salihi da Mama suka shigo cikin gidan daga unguwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki dubi girman Allah, kar ki kama mu da laifin da ba namu ba. Ki dubi girman Allah, kar ki kama mu da laifin da wasu wawaye daga cikinmu suka aikata. Wallahi summa tallahi, azzaluman cikin musulmi 'yan kaɗan ne. 75 a cikin musulmi suna da mutunci, suna da gaskiya, suna da riƙon amana. Kuma sun ɗauka cewa Duk inda musulmi yake ɗan uwansu ne musulmi, domin sun karanta abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yaslimuhu. Sun gane cewa Annabi yana nuna wa duk inda musulmi yake ɗan uwan musulmi, ba zai cuce shi ba, ba zai zalunce shi ba, sannan ba zai miƙa shi a wani waje a cutar da shi ba.
Baba, ka yi haƙuri. Ba zan hukunta kowa ba. Amma ni daga zan iya, yanzu kuma wallahi ba zan iya.
Yata, idan kika yarda kika fita daga cikin addinin Musulunci, wannan asara ce wacce ta shafi kowane irin musulmi a duniya. Ki daure, ki yi haƙuri, ki cije irin masifar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake jarrabar musulmi ko mumini idan ya shiga cikin addinin Musulunci. Ba kan ki farau ba. Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa a cikin nassin Alƙur'ani ina cewa ahsiban nasu an yatraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Yanzu mutane kenan sa ɗauka cewa za su zauna sasakai idan sun yi imani da Allah ba za a jarrabe su ba.
Fatima.
Na'am, mama.
Fati, kake kuskuren barin musulunci domin shi ne kaɗai hanyar tsira, kin ji? Oh my God.
Mama, kawai ku yi haƙuri ku ƙyale ni. Don Allah ku ƙyale ni.
Bayan sun buga sun raya naƙi, dole suka fita suka ƙyale ni, saboda gudun kar a dame ni. Da sassafen na yi shiri kamar zan shiga maƙwabta. Ina fita sai tasha, na nemi motar Helen, saboda ina tsoron komawa Bilmo. Fushin da zan tarar a can ya fi wanda zan tarar a Helen. Duk da na san Uncle Bulus ƙanin mamana ne yana da zuciya, amma na san matarsa Benedicta tana da sauƙin kai.
Ai na san dama sai kun dawo gidan nan. Mene ya kawo ki?
Uncle, kai haƙuri.
Mene ya kawo ki Helon? Shine ina so kunne na ya ji yanzu.
I don't come back. Na tuba na dawo.
Bulus, kai mata a hankali. Zo, Ruth.
Ina ne Benedict? Ku tsaya wajen, ku tsaya wajen, ina son tambaye ta ne. Ku tsaya. Mene sunanki?
Ruth.
Kunne na ne ina so ji, kuma kina fata a hankali. Mene sunanki?
Ruth.
Saki! Kina hauka ne? Ina Aunty Debo? Ina Aunty Debo? Ina Aunty Debo? Ina Deborah? Ita ta dawo Yesu Kiristi ko ba ta dawo ba? Ya?
Tana kusa, tana tare da su.
Me haka ne, Bulus? Wannan abun murna ne ai. Mu da muka yi sa'a ta dawo? Biki ya kamata mu yi, ba duka ko zagi ba.
Aunty Deborah ma za ta zo ta same ni a nan. Za ta same ni a nan.
Duk da na gudu, na koma Helen domin gujewa gori da tsangwama da ake min. A gidan Uncle Bulus shi ma ban tsira ba. Na gujewa gori, na je na riski wani sabon gorin da ma ya fi inda na bari. A koda yaushe Uncle Bulus ba shi da wani aiki illa tuna min halin da na tsinci kaina a lokacin da nake musulma. Tsangwaman yau daban, zagin yau daban, gorin gobe daban. Ko da yaushe dai da nashi sabon abin da yake zuwa. Ina ɗan samun sauƙi idan matarsa Aunty Bennett ta rarrashe ni.
Shi ma yana daga cikin Kiristoci marasa ilimi. Wani ai kaman maganar da Benedicta ta faɗa ne. Kamata ya yi biki, a yi murna na dawowanki.
Ai, Uncle Bulus yana jin haushi na sosai. Amma Ba wai don saboda abin da na yi ba ne, ba wai don na musulunta ba ne. Shi ya ɗauki laifin musuluntar Mama Deborah ne ya ɗaura a kaina. Da haka yana jin haushi na akan wannan abun don yana son ya rasa fiye da komai. Shi yasa bai yi farin cikin dawowata ba, saboda ya fi son yayansa a kaina. Da na ji tsangwama da takuran sun yi yawa, sai wata rana kawai ina zaune Abel ya faɗo min. Sai na yi tunanin me zai hana in kira shi domin mu yi magana aurenmu ko zai ɗauke ni daga Helen. Ina kiran shi, bai yi ƙasa a cikin gwiwansa ba ya taso ya zo.
Bai yi ƙasa a gwiwa ba ake cewa.
Ka san ban iya Hausan sosai ba har yanzu, I dey try sef.
Sorry, ɗan gyara ne nake miki.
Ta, bayan Abel ya zo, ya zo min da wani babban magana ne da ban taɓa tsammanin ji daga gare shi ba.
An bani labarin duk abin da ya faru da ke a Bilmaroti, kuma na samu labarin auren da kika yi a Sifawa, kuma har auren da kika yi a Kano na kwana 3 suka doke ki suka koro ki gida.
Wa ya faɗa maka?
Ah, maganan duniya yana fuya ne. Uncle Bulus up to now yana zuwa Belmo, kuma yana waya da mutanen Belmo.
Yanzu ai komai ya riga ya wuce tunda bana tare da su ko?
Haka ni ma na faɗa wa baba, amma ya ki yarda, ya ce min yana tsoro har yanzu bai gama yarda da ke ba.
Na yi alkawari ba zan koma ba, Abel.
Na ta faɗa wa baba haka, na ta faɗa masa ba yanzu ba, ya ce shi bai yarda da ke ba, yana tsoro yanda kika ja Mama Debo, kar ni ma gaba ki ja ni in koma addinin Musulun. A taƙaice ma yanzu barin gaya miki, mun shirya da kawarki Gloria, an mana alkawarin aure da ita.
Na ji takaici ƙwarai da gaske da na ji Abel ƙawata Gloria sai aura. Ban san lokacin da hawaye suka fara zuba daga idona ba. Haba Abel, yanzu da na yi kuskure sai kowa ya guje ni? To idan kowa ma ya guje ni, ai kai bai kamata ka guje ni ba. Eh, Abel, na you be my last hope.
Kowa fa a Belmo yana farin ciki da yadda kika dawo, kuma yana jin daɗi, yana miki addu'a. Amma batun aure, baba ya ce yana tsoro kar yadda kika ja Mama Debo ni ma ki ja ni mu tafi. I wish you all the best. Kuma ki hattara kar ki koma cikin wayancan mutane. Anti?
Yadda, za ka tafi?
Eh, zan tafi, anti.
Ya tun da ka shigo tana murna da zuwanka, sannan yanzu za ka tafi ka barta tana kuka.
Ba ni na sa ta kuka ba, abin da ta yi ne yake damunta.
Wannan maganar da Abel ya faɗa min ta jima tana mini ciwo. Yanzu shi kenan na zama jemage? Ba na nan ba na can. Na ki can na dawo gida kuma an ƙi ni? Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na zaɓi na dawo nan wajen mahaifiyata, domin na san da cewa zan samu sauƙi. Kuma Baba Salihi da Malama Rabi'a ba za su taɓa ƙyamata ta ba.
Wannan yana daga cikin dalilin da yasa nake yaba miki.
Kamar ya kenan?
Saboda kina yi wa kowa adalci.
To, akan me zan ɗauki laifi in ɗaura akan wanda bai min laifi ba?
Fine. So abin da nake so ki yi la'akari da shi kenan. Bai kamata don wasu daga cikin ƙalilan na cikin al'ummar musulmi sun yi miki laifi, ki haɗa gaba ɗaya ki yi jam'u ya shafi kowa da kowa ba. Ina so ki amfani da hankalinki. Ki tuna da irin karamcin da mutanen Badar suka yi muku. Ki taho Sufawa. Ai ba duka mutanen Sufawa ba ne suka yi miki laifi. Ɗan ƙalilan ne daga ciki. Ki dawo ki tuna irin karamcin da Nasir ya miki da irin soyayyen da ya nuna miki da jajircewa da ya yi a kanki. Ki zo nan Kusfa. Ki duba irin karamcin da mutanen gidan nan suka yi miki da irin yanayin da suka karɓe ki suka ɗauke ki tamkar 'yar da suka haifa a cikinsu. Ki tuna da abokanan karatunki Ƙawayenki na makaranta da malamanku.
Abin da mutanenku suka yi min dole ne na yi muku kuɗin goro. Ka san da cewa idan aka jefa dunƙulen bula cikin tanki guda, dole ne launinta ta canza?
Alhamdulillah. To, yanzu tsakanin bulan da ruwan wa ya cuci wani? Shin ruwan ne ya cuci bulan ko kuma bulan ne ya cuci ruwan? So a kowane lokaci ki rinƙa duba kowane ɓangare, ki sa a skeli. Shi yasa Allah ya bar mahaifiyarki a cikin musulunci saboda ya ajiye miki misali da ita. Me yasa abubuwan da aka yi miki bai sa ta canza tunani ta canza ra'ayi ba? A'a, sai ma ƙarfin imani da ya ƙara mata.
Na gaji, zan koma ciki.
Fatima, ki natsu ki tunani da kyau. Mutane ne suka yi miki laifi, ba addinin musuluncin ba. Yadda kike tunanin waɗannan mutanen sun yi miki laifi, to ba ke kaɗai suka yi wa laifi ba, har a gurin Allah masu laifi ne. Sannan kafatanin al'ummar musulmi su ma sun yi musu laifi. Kuma ina mai tabbatar miki Allah ba zai bar su ba sai ya kama su da wannan laifin. Ki koma cikin musulunci Fatima. Ki koma cikin aminci. Ki yarda da
Abeg, guy, don't do. Mun yi da kai idan na baka labari na zaka bar takura mun kuma zaka min uzuri. To na baka labarin, ba shikenan ba? Ka bar ni da hankali na.
Insha Allah hankalinki zai ganar da ke gaskiya saboda na san kina da hankali, kina da tunani. Kada ki manta ba ke kaɗai fa kika je Badar ba. Ku takwas kuka je. Amma a cikin ku takwas ɗin nan sai Allah ya zaɓe ki, ke kika karɓi gaskiya. Kin ga kenan ni a wajena kin fi kowa hankali a cikinsu.
Ko kuma mara hankalin cikinsu ba?
Ya tafi ne?
Ban sani ba, shi ya sani. Ni dai na cika masa alkawari na, na ba shi labarin da yake son ji. A dalilin haka na yi kuka har kaina ya fara ciwo. Ba jin daɗin bayar da labarin nake yi ba, amma sai da yasa na bayar.
Yanzu Kaduna za shi?
Ban sani ba, in yayi niyya ya zauna, in yayi niyya ya tafi, duk shi ya sani.
Allahu.
Malam Jamilu, ka kwana mana. A cikin gidan nan akwai masauki wanda aka tanada don rana irin wannan. Kaga idan Allah ya kai mu gobe da safe sai ka tafi ido na ganin ido. Hanyoyin namu ne ba su da kyau. Balantana mutumin da zai tafi da daddare. Duk da cewa ya tabbata a cikin karatu kamar inda ka sani, mutumin da zai tafi da dare Allah Ubangiji yana naɗe masa ƙasa. A doguwar tafiya sai a mai masa da ita gajeriya.
Akramakallah, ai babu nisa tafiyar tunda tafiyar awa 2 ne kawai. Kuma akwai iyali, hankalinsa ba zai kwanta ba.
To, a gaya musu mana.
Ai akramakallah, gwamma dai in ƙarasa gidan saboda hankalinsa ba zai kwanta ba. Kuma babu wani ƙwaƙƙwaran dalili da zan gaya musu. Amma idan na je na yi bayani za su fi fahimta.
Gaskiya ne. To hakan ma ya yi. To amma Malam Jamilu, ai kamar ina ganin kai ka san bai dace a ce a kawo abinci saboda kai ba, kuma sannan haka tashi ba ka ɗan taɓa ba, ko loma ɗaya ka yi mana. Kaga ai bai kamata a ce ka tafi da yunwa cikin ka ba.
To.
Wai ina Jamilu ya tafi? Ina ya tafi tun ɗazu? Kai. A'a.
Wai har yanzu baki same shi a wayan ba ne?
Wallahi ban same shi ba, tun ɗazu nake kiran sa wayan shi switch off.
To, Allah da ya sa lafiya.
Wataƙila ma yana can fa tare da wata.
Kai, Anti Jidda. Ke yanzu ba halin ki kira shi baki same shi a waya ba sai ki fara tunanin yana tare da wata. Ko da yake to ai gwara a ce miki yana tare da wata da a ce wani mugun abu ne ya faru da shi ko?
Hamida, kin kusan me kike faɗa?
Na sani mana, ai gaskiya ce. Yanzu da a kira ki don Allah a ce miki yayi accident, ai it's far better a ce miki yana tare da wata, ko ya kika gani?
Hamida, wallahi ba don uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ke ba, Allah yau da sai na zagi iyayenki. Kin san ba na son irin maganganun nan.
Oh, ni ɗin?
Eh. Yawwa, gashi ma yana kira. Hello baby. Baby, where are you? Please baby, come back.
My dear, calm down. Ba da jimawa ba za ki ganni na dawo nan da ƙarfe 10 ma insha Allah.
Dan Allah yanzu kana tare da waye ma?
Ni da wani bawan Allah ne.
Bawan Allah kuma. Haɗa ni da shi.
Kin san shi ne? Farantana an haɗa ku ku gaisa?
Ko ma waye ka haɗa ni da shi, ina so in ji muryarsa.
Akar makalla ga matata nan za ku gaisa.
A uwar gida, a yi haƙuri mun riƙe miki angon naki ko?
Wallahi ba komai. Haɗa ni da ita mu gaisa.
A'a, wace ce? Matata Rabi'a? A'a, ai tana cikin gida nan, na rako shi waje ne kuma muna ɗan tattaunawa.
Shikenan, sai na dawo.
To, Man Jamilu, ka bani wayan jin in kai mata musu gaisa.
Ai rabu da ita kawai akar makallau. Ba wai da matarka take so su gaisa ba. Kawai nan wai ta min dabara ne ta ji ko ina tare da wasu mata ne.
Ok, mata. Kishi kumallon mata in yi motsa dole sai an yi shi.
Wallahi shi ne.
Fatima, ya dai?
Ina son magana da shi ne, baba.
To dama ba ku gama da shi ba ne? Ki sallame shi da wuri. Kin ga dare yayi kuma sannan a nesa yake. Ah, Malam Jamilu, a gam da Shek ɗin. Eh, masha Allah.
Insha Allah.
So Allah ba mu alkhairi.
Amin amin.
They get one favor wey be say I wan ask you.
Ina jinki.
Ina so idan ka tafi kar ka sake dawowa. Because ko ka dawo ba zan saurare ka ba. Allah ya tsare.
Haƙuri zaki. Dan dole sai na dawo.